Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci kamar yadda muka saba. Sunana Jabir Umar Adam, nake tare da ku a daidai wannan lokaci. Barkanmu da sake ziyartar channel ɗin namu a Facebook kuma, ko in ce a ɓangaren Facebook kuma, barkanku da ziyartar shafinmu na Dr. Jabir Umar Adam. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. A kamar da waɗanda suke biye da mu a baya, mun yi bidiyo kan cewa zan kawo muku yadda za ka gano application ɗin da aka ɓoye shi a cikin wayarka. Kamar yadda a baya na nuna muku yadda za ka ɓoye application na cikin waya, misali yadda za ka ɓoye kowane irin application kake bukata ka ɓoye shi ba tare da an san yana cikin waya ba. To, shi kuma wannan bidiyon zan nuna ma ne ta yadda za ka gano duk wani application da aka ɓoye shi a cikin wayarka. So akwai hanyoyi da yawa da ake iya bi a gano application da aka ɓoye shi a cikin waya. To amma ba za mu yi amfani da kowane irin application ba. Kawai zan nuna ma ne yadda za ka shiga ka ɓoye, ko in ce ka fito da dukkan wani application da aka ɓoye ma. Ok, yanzu misali na nuna muku yadda ake ɓoyewa a cikin ta hanyar amfani da wata manhaja mai kama da calculator, wanda komai na calculator irin su ɗaya, misali kamar haka. To yanzu zan nuna ma ta yadda za ka yi ka fito da dukkan wasu abu. Yanzu idan kana zargin wani application da aka ɓoye shi, ake amfani da shi ake ɓoye dukkan wasu bayanai da ta shafi application, kawai abin da zaka shi ne, yanzu idan wannan calculator ne ba mu sani ba, kaga yanzu misali, to sai na fito, sai na shiga cikin setting na wayata kamar haka. Bari a lalima setting ina. Bayan na buɗe setting kamar haka, sai na tafi ɓangaren app and notification kamar haka da kuke gani. Ban san kai daga wani ɓangare zaka gani ba, amma anan dai zaka ga gashi an sa app and notification. Amma a wata waya sai dai ka shiga app management kawai, sai ka shiga misali kamar haka. Bayan mun shiga apps and notification, kaga ga application din da muka shiga cikinsa yanzu kamar haka, shine na calculator kamar haka. To sai mu open kamar haka. Bayan mun taba kansa, ga wani waje nan da aka sanya storage a daidai nan wajen. Ina taba wajen da aka sa storage, sai in tafi nan wajen da aka sanya clear data. Idan muka ce clear data, shine za mu yi jirkita application din gaba ɗaya, dukkanin wani setting da yake kansa wanda ba kamfani ne ya setting din ba, misali ba a lokacin da ake developing na application din aka yi shi ba, wanda ya kirkiri application din ba a irin yanda ya kirkiri application din yake ba, misali kamar irin an sa wasu application din a cikinsa. To idan muka yi clear data kamar haka, zai barwatsa shi, zai fitar da dukkanin wasu abubuwa da aka yi adding a cikinsa, zai koma wato ainihin setting da yake asalin lokacin da aka kirkire shi. Misali idan an kirkire shi a matsayin ba komai a cikinsa, to sai kuma wasu suka amfani da shi wajen ɓoye application a cikinsa. To a yayin da muka yi clear data, zai fitar da dukkanin wani shiri da aka yi a cikinsa, ya mai da shi zuwa ƙira da yake ta farko. To don haka duk wani application da kake tunanin an yi amfani da shi wajen ɓoye ma bidiyo ko kuma application, don haka ina baka shawara, duk wani application da ka gani da ya shafi calculator a cikin wayarka, ka shigo cikin setting kamar yadda muka shigo kamar cikin haka, sai ka taɓa wajen da aka sanya clear data kamar haka. Kana taɓawa misali kamar haka, zai baka wannan dama, zai tambaye ka kamar haka. Sai mu taɓa OK a daidai nan wajen. Idan muka taɓa OK kamar haka, za ku ga dukkanin su yayi dishashe daidai nan wajen. To kawai kai tsaye ya cire dukkanin wani sabon shiri da aka yi a cikinsa. Misali yanzu idan akwai application da aka ɓoye shi a cikin wannan calculator ɗin, to yanzu haka idan ka koma ka duba a cikin nan, za ka samu bakon application wanda da baka san da shi ba. To wannan ita ce hanyar da za ka gano an ɓoye application a cikin wayarka ko ba ɓoye ba. Ina fata za kun gane, kuma za ka kiyaye amfani da application da yawa da yawa a cikin wayarka. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kada ku manta ku yi danna alama follow waɗanda suke biye da mu a Facebook. Idan a YouTube ne, ka danna mana alama ta subscribe domin samun dukkanin wasu bidiyo da muke kawowa. Ok, mu kasance da ku a bidiyo na gaba.